Ita soyayya ba ta ɓuya. Idan har mace kuna tare da ita, da kai sai ita ne kuke soyayya, akwai wasu abubuwan da za su iya biyo baya idan ta samu wani sabon saurayin wanda za ta canza a cikin halayyarta tsakanin kai da ita, kuma wanda ya kamata ka gane su. Yayin da budurwarka ta samu sabon saurayi da ya fi ka, za ta zo maka da wasu halayya wanda kai kanka za ka san cewa sababbin halayya ne. To, za mu fara lissafo ma kaɗan daga cikinsu domin suna da dama. Yayin da budurwarka ta yi sabon saurayi da ya fi ka, za ta fara maka wasu halayya, misali abin kamar halayyar ƙarya. Idan da bata saba yi maka ƙarya ba, kaga wani abu ka tambaye ta ta gaya ma gaskiya, yanzu ba za ta gaya ma gaskiya ba. Domin me? Domin idan ta gaya ma gaskiyar, gaskiyar shine kawai wani ne ya shigo lamarin rayuwarta wanda kuma take son sa ko kuma suka fara soyayya, wanda hakan ba zai ma daɗi ba. To me ya kamata? Dole za ta ma ƙarya, domin ba lalle ne ta fito a lokaci guda ta gaya ma ka kama gabanka ba, na yi wani sabon saurayin ba. A'a, attitude ɗin da za ta dinga baka shine zai nuna ma ta yi sabon saurayi. Idan kaga zaka iya jurewa ka zauna, to in kuma zaka iya jurewa ba, ka kama gabanka. Wannan shine. Sai wani halayyar da zaka iya ganewa idan budurwarka ta maka kishiya shine za ta rage damuwa da lamarinka, wanda idan a da idan bata ganka ba ko in bata ji muryarka ba a waya ko wani abu za ta damu, yanzu za ta daina. A hankali za ta fara ragewa. Idan da a rana za ku yi waya sau biyu, sau uku, zai kasance idan ta fara mu'amala ko ta fara soyayya da wani, ta ma kishiya kenan, to zai kasance in ta yi kun yi waya da ita sau ɗaya, to in ba kai ka kira ta ba, ita ba za ta damu ba. Idan da tana kiran ka, za ta daina. Wannan alama ce da za ta nuna ma cewa to wani fa ya maye gurbin ka in baka sani ba. Ko kuma ka kira wayarta sau tari ka ji tana waya da wani sau tari, yadda da ba ka yin jin hakan, ko lokutan da kuka saba yin waya da ita, idan ka kira ta don ku yi wayan, ka ji ta wayarta tana kan layi da wani suna waya. To wannan ma duk alama ce. Sai kuma wasu alamun da zaka iya gane cewa ta fa yi maka kishiya don ka sani shine za ta fara ɗora maka laifi. Idan da ba ta ɗora ma laifi akan wani abu, za ta fara ɗora ma zarginka da wasu abubuwa wanda ba ta so ko wani abu dai. Ta dai dinga ɗora ma laifuffuka wanda za ta nemi wani gurbi da za ta nemi hanyar dai da za ku a walle-walle. To irin wannan da alamu ne na cewa ka sa ta fa samu madadinka, don ka sani. In ma baka san shi ba, to a hankali a hankali kai ana zare soyayyarka, shi tashi ana shigo da ita. Wannan ka sani ne. Sai wani alamun da zaka iya gane cewa ta maka kishiya, zaka ga idan kana saba zuwa gidansu a unexpected ka je mata ku gaisa a ɗan hira irin ta soyayya ɗin nan, to za ta fara kawo maka wasu ƙa'idoji. Idan ka nemi zuwa wurinta ku gana ko gidansu, za ta nuna ma tana da wasu ayyukan yi ko ba ta nan, ko kar ka zo lokaci kaza, ka zo lokaci kaza, irin waɗannan abubuwan da da ba ta maka su. To duk wani yana ɗaya daga cikin alamun cewa tana da wani wanda maybe ba ta so ka zo ka tarar da shi, ko kuma kar kai ka zo shi ya zo, da irin waɗannan makamantan abubuwa. Mata suna da duk waɗannan dabarun da za su iya don su kautar da hankalinka. To kai kanka za ka yi tambayi kanka me ya jawo hakan. To in ka tambaye ta ma me dalilin hakan, ba gaya ma ƙarya za ta yi maka. To wannan shine. To kai sai ka gaya wa kanka gaskiya, ka kuma fahimci me ke faruwa. Sai wata alamar ta gaba ita ma da za ka iya gane cewa ta fa yi maka kishiya shine za ta zama tana da saurin fushi a game da kai. Abin da da in ka faɗa mata ba zai ɓata mata rai ba, yanzu kana faɗa za ta canza ma, za ta nuna ɓacin ranta. To wannan ka sani cewa ko matsan soyayya ka a zuciyarta duk ta fara wurgo su waje, don ka sani. Duk wata alfarma da kake da ita a zuciyarta da tolerance da take yi a game da lamarinka, yanzu ta fara dainawa. Za ta fara canza ma, ka fara gane true kalarta, ka gane cewa ta samu madadinka. Idan mace ba ta yayinka, to zai wuya kai wani abu da zai faranta mata rai. Sai wani kuma abu, to rashin samun nutsuwa idan kuna tare da ita. Ba za ta dinga baka attention ɗinta ba. Zai kasance ko hira kuke yi ko tana daddanna waya ko tana dai wani abun dai kana magana, ta dinga baka half answer. Ma'ana half answer, ba za ta baka idan kai magana kai tambaye ta wani abu, ba za ta baka cikakkiyar ansa ba, sai dai ta dinga baka yan guntattakin amsa daga i a'a, i a'a ko m. Ba wani yin sharhi akan wata magana da za ka yi tsakanin kai da ita da kuka saba ta soyayya. Duk wannan wata alama ce da take nuna ma cewa tsayuwan ma da take yi da kai fa ita ba daɗinta take ji ba. Domin me? Domin kana hira da ita ne, amma ita zuciya tana wajen wanda ta yi maka kishiya da shi. Wannan shine halayyar. Sai abu na gaba wanda za ka gane alamar ta maka kishiya shine za ta rage baka lokaci.
Ko a social media ne, irin ɗan chatting da kuke haka na soyayya da kuka saba yi, ku ɗau ɗan lokaci kuna kan social media kai da ita ana ɗan tattauna ana hira ta farin ciki, za ta rage wannan abun. Za ta rage maka da kun fara ƙarshen ta fara kama excuse tana da wani ɗan aiki da za ta yi, ko kuma da movement ka riga ta hawa social media, in ta ganka online za ta maza ta sauka, ko kuma kai idan ka ganta da ka mata magana ƙarshen ta kun gaisa ɗaya biyu za ta sauka ta ce tana da uzuri, ko kuma sanda kake tunanin bata online ɗin ko kun yi sallama ita za ta kwanta ko wani abu da dare ne misali, ka sake hawa social media za ka ganta. To ƙarshen ta tana can da ita da wanda ta kishiya da shi suna shan soyayya su. Don haka sai ka gane. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, da fatan za a tara a gaba domin samun makamantan bidiyo irin wannan.